8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da hantsi ga kan labaran. Karin farko Iran ta kai hari ƙasa mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda ya sanya fargabar sake faɗaɗar yakinta da Amurka. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya kafa kwamitin bibiyar buƙatar samar da 'yan sandan jihohi. Jamhuriyar Nijar ta soke lasisin wasu kamfanonin haƙar man fetur da na haƙar zinare a ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A karin farko tun bayan faro yaƙin Iran da Amurka, Tehran ta harba makami mai linzami zuwa Turkiyya da ke matsayin mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda tuni ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da kakkaɓo makaman ta hanyar amfani da tsaron sararin samaniyar NATO. Tuni wannan hari kan wata ƙasa mamba a ƙungiyar NATO ya sanya fargabar yiwuwar sake faɗaɗar yaƙin, wanda dama ake fargabar ya wuce yadda ake tunani, ganin yadda kawo yanzu yaƙin ya wargaza zaman lafiyar yankin Gabas Tsakiya. Kan haka muka tattauna da Dr. Bashir Nuhu Mabai, masanin siyasar duniya, ga kuma abin da yake cewa.
Eh to, wannan yaƙi dama in dai ba wani ikon Allah ba, dama dole ya faɗi. Abin da ke faruwa shine wato duk wani muradin wato na Amerika da Isra'ila da ke Gabas Tsakiya, to Iran ba za ta bace ba. Kuma in baka manta ba, ita Turkiya ɗin nan ta bari ana amfani da rada ɗinta, wato ainihin na'urar hango makaman yaƙi. Amerika tana amfani da su, tana ana kai mai Iran hari. To da haka nan dama idan ma Iran ma in ce ba za ta kai wannan harin ba, to kamar Turkiya ta zama shafaffa da mai. A dole ne a kai wannan hari, ko za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba, dole a samu abin da ake ce ma ainihin wato a motsa ta ko ina. Iran tana so ta motsa ta nuna cewa bata amince da kowace ƙasa da ke kusa da ita ba a yi amfani da ita kan a kai mata hari. To da haka nan ko da ita NATO ta ce za ta shigo cikin wannan yaƙi, to babu mamaki in ta shigo ba iyakan magana kenan ba, domin ina tabbatar maka da China da ainihin wato Rasha suna nan gefe guda, su ma suna sa ido, kuma ba za su ci gaba da sa ido ba ana ainihin wato kai ma Iran hari na ƙoƙarin mamaye ta da kuma tozartar da ita.
Kalaman Dr. Bashir Nuhu Mabai. Spain ta musanta ikirarin Amurka da ke cewa ta amince da taimakawa Washington a yaƙin da ta faro da Iran, duk da barazanar Donald Trump kan gallazawa ƙasar ta Turai ta hanyar lafta mata tsauraran haraji tare da hana ta sakat a kasuwancin duniya. Ƙasar ta ce ba za ta bayar da kai bori ya hau ba. Tun farko kakakin fadar White House Karoline Leavitt ce ta sanar a jiya Laraba cewa Spain ta sauya matsaya kuma a shirye take ta taimakawa Amurka a yakinta da Iran wajen sahale amfani da sansanin sojinta. Sai da cikin ƙasa da sa'a guda ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares ya nanata cewa babu sauyi kan matsayar ƙasar, domin ba za ta sahale Amurka ta yi amfani da sansanin sojinta wajen kaiwa Iran hari ba. Manyan motocin dakon kaya fiye da 100 ne suka ratsa iyakar Rafa daga Masar don shigar da kayayyakin agaji yankin Gaza na Falasɗina a Talata da ta gabata. A ranar Asabar da ta gabata ne Isra'ila ta kulle dukkanin hanyoyin shigar kaya Gaza baya da ta kai harin wato haɗin gwiwa tsakaninta da Amurka Iran. Sai dai a baya-bayan nan ta amince da buɗe iyakar Kerem Shalom, wanda ya baiwa motoci damar ratsawa ta Rafa ɗauke da kayayyakin abinci da magunguna zuwa Gaza. A Najeriya, sabon babban sifetan janar na ƙasar Tunji Disu ya kaddamar da kwamitin da zai duba batun aiwatar da 'yan sandan jihohi bai bayan naɗa shi a matsayin sufeto janar. Kamar yadda yake ƙunshi a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ƙasar ya fitar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da kiraye-kirayen samar da 'yan sandan jihohi. A game da haka ne masanin tsaro Muhammad Sani Makiga ya yi mana tsokaci.
In an ka ce state police, ma'ana 'yan sanda ne na jihohi wanda yake iyaka aikin su wannan yankin jihar nan ne. To abu ne mai kyau inda a ce za a bi tsarin yanayin tsaro da ƙasar mu take ciki. Bai yiwuwa a ce wani daga waje ya taso ya zo ya sani ya hidan gida sanin gida. To amma babban yanzu abin da ke bamu mamaki, yadda yanzu hukumomin ƙasan suke mayar da jami'an tsaro wasu Ɓangare na mayakansu ga abokan hamayya na siyasa. Akallin yanzu aka zo aka kawo waɗanga jami'an tsaro, to su ma za su bi wancan tafarkin ne, su kuma gononin ga za su tsaya tsakaninsu da Allah da Annabi ne su yi ainihin mahimman ayyuka da aka ɗauke su su yi. Babban matsala kenan da za a duba. Babban shawarar mu kamata ya yi a ba ainihin 'yan ƙasa dama su za su zaƙulo waɗanda za su zama kan kwamitin nan, tunda ana maganar state police ne, kowace jiha ta ce ta zaɓo stakeholder ɗinta, matsanin tsaronta wanda zai zo a yi wannan zaman. Ai ba 'yan sandan ƙasa za a kafa ba, na jihohi ne.
Masanin tsaro Muhammad Sani Makega.